An ce ka ce.
A ƙarshe dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da 'yan Najeriya cewa kuɗin da ta cire na tallafin mai a tarayyar Najeriya da kuma sakarwa naira mara don ta gabza da dalar da aka samu ranar kuɗi a Najeriya ba su zirare a banza ba, akwai dalilin yadda aka yi aka dankare su. Kwanaki kuma duk da haka gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce dama ba ta cire tallafin mai ko ta ƙyale naira don ta samu daraja wai kawai don ta tara kuɗi a Najeriya ba.
A ci gaba da kwakule-kwakulen da kwamitin majalisar wakilai tare Najeriya take kan cibiyar nan ta bogi, a hango jagoran kwamitin Yusuf Gagdi yana tabbatar da cewa akwai wasiku da aka tura wasu cibiyoyin gwamnati tarayya guda tara daga wannan cibiya ta bogi kuma da sanya hannu na Femi Gbajabiamila. Amma can a sa'ilin da ministan kuɗi na tare Najeriya yake tabbatarwa da masu saka jari cewa su ruguguto Najeriya domin akwai damarmaki da yawa. Shi mai ba shugaban kasa shawara karfakin tsaro Malam Nuhu Ribadu da yake karaska cewa mun lalata makaman da basu gaza guda 2,809 ba.
Da alamu dai jimirin jibgar jam'iyyun adawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da sako lokacin wata tattauna ba ta yi wa 'yan adawar wannan ƙasa daɗi ba. Domin ko sa'o'i kaɗan da aka jam'iyyar haɗaka ta ADC na gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa maimakon timurmusa 'yan adawa ya kamata a fatattaki 'yan bindiga da masu hallaka mutane ne a Najeriya. Ita jam'iyyar adawa ta APM gaya wa duniya take cewa cikin kuncin rayuwa da talauci ne ta gaira 'yan ƙasa. Abin mamaki ne a kalli shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa tattalin arziki ya ƙara samun tagomashi.
Shirin shiga zaɓen 2027 na hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ya hango hukumar tana tabbatarwa da 'yan siyasan da ke taskace katin kaɗa ƙuri'a su jibge cewa sun fatafka asara a wannan karo da mu kuwa suna karatu ne na shekaru da suka gabata. Haba dai a ce hukumar maganar tarin jami'an sojin da ake jibgewa a zaɓe fa za a samu sauye-sauye da daman gaske.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Alhamis na 4299. Da alamu dai har yanzu tsuguna ba ta kare ba tsakanin gwamnatin tare na jihar ƙungiyar likitocin tare Najeriya da akan yi ƙungiyar likitocin tana tabbatar da duniya jim kaɗan bayan tashi ga wani taro a wannan rana ta Alhamis cewa da zaran Allah ya kai mu ranar 10 ga watan Agustan da muke shirin shiga, ƙungiyar likitocin za ta duka yajin aiki. Madamar dai gwamnatin tare Najeriya ba cika mata alƙawuran da ta riga ta ɗauka take ta jan ƙafa ba. Shugaban ƙungiyar likitocin Dr. Muhammad Usman Suleiman ya sanar da duniya cewa laku-laku da rikon sakainar kashin da ake wa likitoci tare da ɗauka alƙawari ba tare da cika ba na cikin manyan dalilan da suka sa likitocin Najeriya ke ta zirarewa daga Najeriya zuwa ƙetaren. Da ya ce cikin shekaru 3 kaɗai an samu likitoci akalla guda 16,000 da suka fice daga wannan ƙasa. A siyasance kowa hukumar zaɓen tare Najeriya aka tana ga al'ummar jihar Osun ɗin da ke shirin shiga zaɓe cewa ba wani wanda za a bari ya dangula zaɓe sai wanda aka tabbatar da an tantance shi da na'urar nan ta BVAS. Da shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Joash Amupitan ya ce a tabbatar da 'yan jihar Osun barin to korin barin ba ƙuri'a za a ƙididdige a kirge sai an tabbatar da an tantance gaskiya. Shugaban kuma zaɓen da ke jirge jawabi a wannan rana ta Alhamis ya ce a gaya wa 'yan jihar Osun zaɓe fa za a yi na na'ura domin sai an tabbatar da wanda aka tantance don tabbatar da ba a taka tarko ba. A jihar Kwara ma an ji hukumar zaɓen tare Najeriya na gaya wa Najeriya cewa ƙididdiga za a yi ta gaskiya duk lokacin da aka tashi zaɓe a Najeriya. Da hukumar ta ce idan Allah ya kama zaɓen shekarar 2027 ne za a tabbatar da an yi zaɓe kuma duk wanda ya zaɓe sai an ƙirga ta. Shugaban sashen wayar da kan al'umma na hukumar zaɓe a jihar Kwara Dr. Adejumo Peter ne fito da wannan sanarwa a wannan rana ta Alhamis lokacin.
Da yake jirge jawabi ga manema labaru a Ilorin ta jihar Kwaran, da ya ce ya kamata da ya gaya wa duniya cewa zaɓe za a yi na gaskiya zaɓen shekarar 2027, da ya ce idan an dai kaɗa ƙuri'a to dole sai an ƙirga ta. A jihar Sokoto kuwa, jam'iyyar APC ce ta yi mamaya inda ta kama wasu dubban 'ya'yan jam'iyyar ADC ta haɗaka daga wata mazaɓa da ake ganin na cikin manyan mazaɓin da ADC ke da matuƙar ƙarfi. Dubban 'ya'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC daga garin Gorau da ke mazaɓar na masokilan tare Najeriya da ke wakiltar Gada da Goronyo, wanda ɗan jam'iyyar ADC ne Honorable Bashir Usman Gorau, suka yi tururuwa daga cikin jam'iyyar ADC da suke da wakili a majalisar wakilan tarayyar Najeriya zuwa cikin jam'iyyar APC, da suka ce a gaskiyar magana salon gwamnatin gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ta sa dole suka bar jam'iyyar ta ADC domin tabbatar da gwamnan ana tare. Shugaban jam'iyyar APC a shiyar Sokoto ta Gabas, Alhaji Muhammad Musa Sarkin Alaru, shi ya gaya wa duniya cewa irin wannan tawaga ta gaggan yan jam'iyyar ADC da suka taho cikin dubbai zuwa cikin jam'iyyar APC alama ce ta cewa gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto na ci gaba da gwangwaje al'ummar shi tare da samar da sauyin da ya ce a gaya wa duniya cewa jihar Sokoto tana ƙara tabbatuwa ne a nan jam'iyyar APC saboda irin ayyukan da gwamnan ke yi wa al'ummar shi. Game da rikita rikitar cikin jam'iyyar adawa ta NDC kuwa, mai magana da yawun Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya fito yana gaya wa duniya cewa shi kanshi Peter Obi bai ji daɗin yadda ake samun rikita-rikita cikin jam'iyyar NDC ba. Mai magana da yawun Kwankwaso, Ladipo Johnson, ya jefo nan sanarwa ne a wannan rana, inda ya ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa Peter Obi yana cikin damuwa matuƙa a kan rikicin da ya ɓarke tsakanin magoya bayan Peter Obi da na Kwankwaso, wato ƙungiyar nan ta Oke, waɗanda su ne ke jan ragamar ganin an yi gangamin yaƙin neman zaɓen. Da Oladipo Johnson ya jawo hankalin yana jira cewa wannan kuma ba wani abu ne da ya kamata a ɗaga hankali ba. Yana mai cewa da Kwankwaso da Peter Obi suna dunkule, kuma magoya bayan ma wani ɓangare ne ke neman ɓantarewa, amma da za a tabbatar da an liƙe dukkanin damuwa. Damuwar kuma ita akan yi ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, kuma ɗan jarida Omoyele Sowore, ya bulle na ga duniya cewa shi ya gani baro-baro cikin jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da ya ce abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa cewa wai tun kafin a haife shi ake yin wa a Najeriya, ya ƙara tabbato da duniya cewa Tinubu bai zo don tunkuɗe damuwar 'yan Najeriya ba. Shuwarin da ke shure-shure gaban kotu biyo bayan ƙarar da Tinubu ya tunkuɗa shi ya fitar da sanarwa a wannan rana ta Alhamis, yana gaya wa duniya cewa a gaskiya Tinubu ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa bai zo ya gyara ko ya tunkuɗe damuwar 'yan ƙasar ba, tunda dai ana mai ƙorafin damuwar 'yan ƙasa, amma yana gaya wa duniya cewa wai tun kafin a haife shi ake yin wa a Najeriya. Da kuma wannan a cewar Sowore na ƙara tabbatar da duniya ne cewa Tinubu bai ɗau azamar ganin ya taimaka wa 'yan wannan ƙasa ba.
A Najeriya da ya hango Omoyele Soworen da ke taka takarar neman shugabancin Najeriya, wanda ke jalle kujalle a kowane loto da jami'an tsaro da ma dai gwamnati. Yana tabbatar da cewa gwamnatin fata shugaba Tinubu bagalliya take. Babu kwarewa da gogewa ja yayi. Baka dandara ba kenan daɗa. Domin dai magana ce ta cewa ga shari'u nan da daman gaske ana tuka ta tsakaninka da gwamnatin tarayyar da wasu hukumominta. Gashi kana ƙara jajjaɓo ta a matsayin ɗan takarar shugabancin Najeriya. Amma ko ba menene ɗan Najeriya ya ce, mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake zuba mar. Kai da gwamnatin tarayyan kowa ya san kowa daɗa. Fafutuka ne dai na yunƙurin ta da ƙura da ma fito da zunuban gwamnati idan tana da su a tsari irin na adawa. Amma dai namu idon ji ɗan Najeriya. Da ko za mu yi zaɓen 2027 zaka. Mu ga ko Najeriya suna jin karatu na tiryan tiryan da kuke yi musu a adawance. Ko kuwa dai har yanzu suna tare da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu nana. Zaɓi dai ya rage ga mai shiga rijiya, ji ɗan Najeriya.
To sai dai shi babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin siyasa, Alhaji Ibrahim Kabir Masari, sallamar sanar da duniya ya cewa gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya cancanci zama abin koyi ga rankata kafatanin gwamnonin tarayyar Najeriya a fagen kula da al'umma ta kowace fuskar. Da Masarin ya ce a sanar da 'yan Najeriya cewa gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya tabbatar da manoma da sauran al'umma ana tare.
A yanayi irin wannan kasan shine ake cewa dogon kara abin kafa tsaiko, yaro ko da naka dole kaso na wani. Kuma a wannan yanayin ma shine ake cewa yabon gwani ya zama dole. Mun ce jihar Kaduna cibiyar arewacin Najeriya, kuma Sai ya ƙara ƙaddarar cewa ita ce cibiyar jihohin nan na arewa maso yamma guda bakwai. To yau dai bari a yi ta ta ƙare. Ina sauran 'yan uwa masoya al'umma, gwamnoni na jam'iyyar APC guda 32 da muke da su, da sauran gwamnonin waɗancan mutanen wanda muke jira su ma in Allah ya kai mu sana mu za ta yi gaba da su da ƙarfin ikon Allah. Ku taho Kaduna, ku ɗauki harami, ku koya, ku iya, kuma dole cikin hukuncin Allah ku yadda cewa ga limamin gwamnonin Najeriya. Zan yi mamaki da na duba hannun dama, na duba hagu, na dubi gabana, na dubi irin mutane masu albarka, masu daraja, kuma mutane masu mutunci, masu karamci, wanda Allah ya baka iko ka tara a wannan wuri ba domin ƙarfinka ba, sai domin biyayya ga mutane da iya zama da mutane da kyautatawa da mutunta wanda Allah ya baka. Ubangiji Allah ya ƙara baka ikon ci gaba da haƙuri da mutane, da karrama mutane, da mutunta mutane, da haƙuri da mutane, kuma da ƙara tuttuɓo abin arzikin da kake yi ma mutanen jihar Kaduna. Nan kau da na diba al'amari ne wanda ake cewa iyaka ganinka. Can baya Shata ya yi wata waƙa ga mariganyi Garba ɗan Amani Funtuwa da yake cewa sunan gona Garba sai ka gani. To alkhairin Malam Uba Sani sai dai iyaka wanda ka gani. Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Maganar zaɓe ni dai a iyaka ɗan fahimta ta da sanin da nema siyasa. Tun a lokacin NPN muke zuwa akwati ana koranmu, muka zo lokacin SDP aka buga da mu. Allah cikin hukunci shi Allah ya ma wannan tafiya albarka, ga shi yanzu da mu muke kamawa muna raka ku ana yi. Wallahi wanda da yake da alaka da Malam Uba Sani yau dole ne ya kare mu Allah godiya, ya sujjada shukur.
Babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Alhaji Ibrahim Kabir Masari kenan lokacin da ya bayyana wajen taron rabon taki kyauta da sauran kayan noma ga manoma a jihar Kaduna. Da gwamna Sanata Malam Uba Sani wa manoma jihar Kaduna. Da Ibrahim Masarin ya ce a gaya wa duniya gwamnan jihar Kaduna shine limamin gwamnonin Najeriya wajen tabbatar da al'umma ana tare.
Shi kuwa a gefe guda mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ne ya ɓalla. Yana karaka cewa dole dole ya daddale bayanan irin nasarori da ake samu a fannin tsaro, musamman ma dai makaman da muke ci gaba da tattaro su. Ide zaka alƙalima ke da cewa akwai makamai 2,809 waɗanda muka lalata su. Inda bisa alƙalin ma ya zaka mun lalata makaman da basu gaza guda 19,000 ba. Wannan dai wani matsayi ne a fafutukan da muke na tabbatar da ganin cewa mun hana ta'ammali da makamai ba bisa ka'ida ba a Najeriya. Da ma dai daƙile hauhawan makaman da ke ƙara kawo matsala wa fafutukan da muke wurin tsaurar tsaro a wannan ƙasa. To sai dai can daga yaƙin da ma karamar hukumar Kubo, al'ummar Ruwan Sanyin da aka karɓi wuraren su domin gudanar da kamfani ne dai suka bula suna jinjina ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani. Da ma dai roƙon gwamnan cewa ya taimaka ya tama domin ko sun su da yawa fa sun yi shuke-shuke a wurin. Kamata ya yi a matsayin shi na uba kar a basu su yi asara, ya dai kamata a yi dukkanin yadda za a yi wurin ganin an taimake su.
Ni mai suna Zakar Ya'u daga Ruwan Sanyi. Farko muna godiya sosai ga mai girma gwamna akan kulawa wanda ya yi akan talakawan Ruwan Sanyi akan kamfani da aka kawo na ciyawa. To gaskiya kamfanin na ciyawa ina na ina aiki, kuma gaskiya mu mazauna Ruwan Sanyi mun yi na'am, ba ma ja da kowane irin abu da gwamnati za ta kawo. Ko muna farin ciki sosai domin duk abin da ya zo da gwamnati mun san zai amfane mu, domin Gwamnatin ita kanta rayuwar mu take buƙata ta inganta. Amma abin da muke roƙon mai girma gwamna, akwai gonakai da dama anna kafin a zo da wannan program din an riga an shuka, amfani yayi girma, wata masaran ma har tana goyo, amma sakamakon aikin da ya zo da yake guri na gwamnati ne, sai an zo tarato ana tutturewa. Ba ma tunanin cewar mai girma gwamna a da sanya hannunsa ko kuma a'a shine isa ai wannan al'amari, saboda mun san ya kawo kamfanin da rayuwar mu ta inganta. Shine muke roƙo do Allah ya taimaka mana a matsayin a wannan gwamnati ta Uba Sani. Akwai waɗanda suka yi asara a cikin wuraren, yanzu sun yi shukar, wasu gaba ɗaya ma iyakacin amfanin gonar su kenan gaba da baya, domin yanzu akwai gurin da aka shuka ya kai kamar irin hekta 20 ko 30, wanda ma lokacin da aka ɗebi asalin wannan dangar ba shi a ciki. To sai daga baya kuma mun zo mun ga ana shiga wurin ana buɗewa da wannan da mota. Idan haka do Allah muna roƙon a gwamnatin Kaduna mai adalci, kamar yadda muka san Uba Sani, mun san shi ido da ido, ko mun san ko shi waye akan taimakon talakawa.
Sunana Sani Abbas, mazaunin Ruwan Sanyi Damau Kubau da ke jihar Kaduna. Talakawa sun ba da haɗin kai da goyon baya, aka ɗebi gurin da za a yi wannan ciyawa, wanda yanzu magana da nake ma an dangace gurin, an sa waya, an yi wayarin ɗin wurin. To kafin a fara wayarin kuma sai ya zamana su ma'aikatan da ke kula da wurin sun karɓi haraji, wato rabano ga talakawa na noma da za a yi, kowanne ya je gonansa ya yi noma. Bayan sun ce ga iya adadin da suke da buƙata a bana, mutane sun saki jikinsu, sai kuma aka fito da wani tsari a guraren da aka biya harajin. Yanzu sai aka kawo tarakto tana mutsike masarorin jama'a, wanda kuma a baya ba wannan alkawarin aka yi da su ma'aikatan gurin ba. Wanda muke roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, mai adalci kuma yana yi ne don talakawa, shine muke kira ga ya san da cewar aikin nan da saninsa ake yin sa, ko kuma dai an bi wata hanya ne waɗanda su sun zo ne kawai su cimma burinsu, ya lamarin yake.
Wasu daga cikin al'ummomin yankin Ruwan Sanyi a yankin da mana karamar hukumar Kubau kenan suke ci gaba da mika kokon barasu ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa ya taimaka ya shiga wurin tabbatar da tallafawa manoman da suka riga suka yi shuka a inda za a gudanar da noma na ciyawa, da suka ce su masu biyayya ne, amma dai a taimaka domin kuwa da yawan su masaransu da sauran amfani ya yi girma da idan aka girbe fa asara za su yi. To sai dai a gefe guda can karamar hukumar Giwa ne wasu shugabannin jam'iyyar APC a gundumar Yakawa don karamar hukumar Giwan suka bullo suna tabbatar da cewa daga yau dai sun dakatar da zababben shugaban karamar hukumar Giwa, Honorable Ahmad Sama'ila Allah Yakawada, daga jam'iyyar APC.
Sunana Waisu Abdullahi Yakawada, mataimakin shugaban jam'iyyar APC ta gundumar Yakawada, kuma acting chairman. Na zo ne akan kuduri na gun dakatar da shugaban karamar hukumar Giwa daga jam'iyya, Alhaji Ahmed Abdullahi Yakawada, sabida yana raba kan jam'iyya, baya tallata aikin mai girma gwamna, baya mutunta 'yan jam'iyya.
An hango shugaban karamar hukuma yana raban takin zamani ga manoma, kuma ka ce baya tallata gwamnati da jam'iyyar APC.
Mun tuntuɓa, aka nuna mana ma ba a san yadda aka yi abin nan ɗin kasan ba.
Kada wasu su ce a'a, ba sa hannunsa aka yi.
Eh, na yi da yawun shugabannin jam'iyya ne gaba ɗaya wannan abin.
Shugabancin jam'iyya na karamar hukuma akwai masaniya su, kun gaya musu?
Eh, mun sanar da su.
Sunana Buhari Yakubu Bare Bari, sakatare na Yakawada Ward APC. Banda ke tahe da ni yau, mun yi zama a Yakawada Ward 30 ga watan 7 muka yi zaman nan. Kan mun zama ne akan dakatar da ciyaman na Giwa Local Government, Ahmed Sama'ila Abdullahi Yakawada. Mu ne muka ga ya cancanta mu haka, muka yi haka. Gaskiya mafi rinjayen mu duk an goya mana baya, tunda mun kai wajen mutum 20 da wani abu.
Sunana Umar Shu'aibu, Assistant Organizing Secretary APC Yakawada Ward. Lallai na taho da zuwa ofishin jam'iyyar APC na local government da ƙudurina na dakatar da shugaban karamar hukumar Giwa, Alhaji Ahmed Sama'il Abdullahi Yakawada, sakamakon abubuwa da dama da suka shuɗe. Saboda lallai Alhaji Ahmed Sama'il Abdullahi Yakawada Bai mutunta jam'iyya ba, mu ma 'yan jam'iyyar bai mutunta mu ba, bai kuma mutunta stakeholder ba, sannan kuma yana raba kan jam'iyya. Saboda a yanzu a matsayin da muke ciki a Yakawada Ward, a matsayin mu na shugabanni, wallahi har kunya kake a nuna ka a ce kai shugaban jam'iyya ne. In kuma da za ka je yanzu shugaban karamar hukuma ka ce waye wannan, ni Umar Shu'aibu da nake magana, wallahi bai san ni waye ba, bai kuma san matsayina ba.
Sunana Hayata Adamu, shine shugaban matasan gundumar ƙasar Yakawada a jam'iyyar APC. A yau ɗin nan 30 ga watan 7 2026, yau ne da muka yi wani zama a jam'iyyar APC a gundumar ƙasar Yakawada na yanke shi abubuwan da suke faruwa da muka zo ƙarshen su, sakamakon irin abubuwan da ake yi na rashin mutunta jam'iyya da rashin mutunta 'yan jam'iyya da kuma dattawanmu, kai hatta malamanmu da sarakuna ga sunan ba a mutunta su. Inda an mutunta su muna gani. Saboda mene? Babu wanda ya wuce a har farkon mutuntawa Allah iyayen jam'iyya su ne na farko, matakin farko a siyasanci, to ba a mutunta su. Maganar gaskiya, muna shan azaba. Ni ban taɓa samun gwamnatin da take shan azaba irin ta ba daga lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu, wala cin azaba miki. Daga din da aka ce an kai wannan gaba, ni je local government, to in naje ma to me zan yi? Saboda anan ba mutunta ni.
Ina matsala take?
A daga local government ne. Akwai takin da aka raba a bara, an raba taki jam'iyya ta gundumar ƙasar Yakawada, wallahi buhu ɗaya aka bamu. An ce an bamu buhu 5, ciyaman da sakatare aka ba su ɗaya, mu 25 aka bamu buhu ɗaya, dubu dubu muka raba. Ni ban samu ba na maganar al'umma na kuma yau gwamna buhu biyu aka ce mana rija ta bada ruwa, guga ta hana.
Ni suna na Hassan Garba, kuma shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Yakawada. An kira taro, ni dai ban samu zuwa ba, amma saboda dalilin iftila'in da ya sami yau. Amma bayan sun tashi wannan taro, wakila sun gaya min lalle ga dalilin wannan taro, kuma ƙarshen wannan taro wani al'amari shine kasance. To kuma duk inda majalisa take, aka ce 'yan majalisa sun zauna kuma an samu rinjaye a cikin majalisar nan, to wajibi ne kai shugaba, duk inda rinjayen na ya bi to kana ciki. Na ba da goyon baya.
Wasu shugabannin jam'iyyar APC a gundumar Yakawada karamar hukumar Giwa kenan suke ayyana dakatarwar da suka yi wa zababben shugaban karamar hukumar Giwan, Honorable Ahmad Samail Abdullahi Yakawada, daga jam'iyyar APC a Alhamis nan. Da su dai zunubai ya zuba, kuma dolen dole su yake mai hukunci a matsayin su na jagororin jam'iyya.
Sai dai kuma na jihar Kaduna, maganar ba da takarar mataimakin gwamna ga ɗan kudancin jihar Kaduna ce ta jawo hankalin shugaban hukumar nan da ke kula da harkokin addini a jihar Kaduna, Barista Tahir Umar Tahir, da ya ce ya kamata a gaya wa duniya zaɓin da gwamnan jihar Kaduna ya kan mataimakin gwamna wani abu ne da ya yi shi bisa hangen nesa da kuma tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa.
A alal hakika tambayan ka ta zo akan gaba, kamar yadda kace sai aka ga yiwuwa gwamna ya tashi daga wancan tsarin da ya gada na a Muslim Muslim ticket a jihar Kaduna. Ya yi wannan ne duba da cewa shugabancin nan da yake gudanarwa shugabanci ne da kowa da kowa ke da haƙƙi, kowa da kowa ke da ruwa da tsaki a ciki, ba shugabanci ne na khilafa ba ko kuma shugabanci ne na addini khasa ba, shugabanci ne na demokaradiyya da ya ɗoru akan doron bayan kundin tsarin mulki na ƙasa. So a ƙarƙashin wannan shi yasa ya ga ya kamata ya ɗauko mataimakin shi daga wancan ɓangaren wanda ya san su ma suna da some reasonable number na population na mutane, kuma yana kallon wane ne zai ɗauko wanda zai taya shi su yi wannan aikin, su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Ya zaɓo Jerry Adams domin shi ne shugaban hukumar kula da tara haraji na jihar Kaduna, mutum ne gogagge a ɓangaren tattalin arziki, yana da tabbacin cewa zai ba da gudunmawa wajen gudanar da jihar nan, kuma zai zama kusan kowa da kowa ya gamsu da me ake yi wajen gudanarwa. Mutane na ta ce ba ma mai girma gwamna tambaya, mun ga wasu na yi cewa ya kamata ya ba wasu ma jihohi shawara. Ai Allah zai tambaye shi haƙƙin jihar Kaduna ne. Ya ɗauki na rantsuwa da Alkur'ani zai kare ko zai aiwatar da adalci da jagoranci mai kyau a jihar Kaduna, ba abin da ya shafe shi da abin da ke faruwa a wasu jihohi. Fatanmu shine Allah ta'ala ya sa sauran jihohin su yi koyi a wajen ba kowa haƙƙin shi kamar yadda addini ya karantar. Ana hakika wani abin da mai girma gwamna ya yi, daga yadda muke kallon alƙalamura na siyasa da karɓuwa ta jam'iyya, wannan zai ƙara ma jam'iyyar APC karɓuwa a faɗin jihar Kaduna, saboda An samu dama da kusan a yanzu kafin ma a yi wannan abin, yawa yawan mutanen da ke kudancin Kaduna da tsakiyar Kaduna wanda ba su da sha'awar jam'iyyar APC sun dawo, zababben sanata ya dawo na kudanci, yan majalisa da yawa sun dawo. So in taƙaice muka labari dai, a ɓangaren a jihar Kaduna gabaki ɗaya an samu ci gaba da karbuwa daga kowane yanki, ana ta shigowa jam'iyyar. Tsarin gudanarwa irin na mai girma gwamna, inclusivity, wanda ya ba shi wani muhimmanci na a haɗa kowa da kowa, na a karin kowa da kowa, da kuma raba ayyuka a ko ina da ko ina, da kuma kulawa da mutunta al'umma da mutunta mutane, ya sa jam'iyyar ta karɓu. Mai girma gwamna ya karɓu, yana da farin jinin da in Allah ya yarda za mu samu nasara in Allah ya yarda.
Babban darakta hukumar kula da harkokin addini a jihar Kaduna, Barista Tahir Umar Tahir kenan, lokacin da yake tabbatar da duniya cewa zaɓin da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, na sabon mataimakin gwamna, zaɓi ne da zai taimaka matuƙa wajen tunkuɗe dukkanin damuwa. Damuwar kuma ita ce wani ɗan gwagwarmaya ko mai sharhi a kafafen labaru, Malam Yusuf Tanimi, ya ce dole a tabbatar da an tunkuɗe ta gefe guda game da maganar wakilcin shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Right Honorable Abbas Tajuddin, wato Iyan Zazzan, da ya ce ya iya da iyawa wajen kawo sauye-sauye ga al'umma da suke ta faman godiya. Har ma Yusuf Tanimun na tabbatar da duniya cewa shi ya zub da dukkanin makamai na adawa da sukan shugaban masokilan tarayyar Najeriya, wato Dr. Abbas Tajuddin, da ya ce ya riga ya share hawaye ga al'umma wajen kawo sauye-sauye.
Na zo ne in ajiye adawa in karɓi gaskiya, domin mun daɗe muna gwagwarmaya kuma muna suka akan waɗansu abubuwa da suka shafi aikin mai girma kakakin majalisar dokoki ta ƙasa, wato Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Amma a wannan lokaci tabbas mun fahimci gaskiya, ya kamata mu zo mu warware zare daga abawa domin al'umma su san wane ne mai girma Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, sannan kuma su fahimci ci gaban da ya kawo musu ƙaramar hukumar Zaria. Musamman ni zan yi magana ne akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Idan ka kalli ayyukan da mai girma iyaye a ƙaramar hukumar Zaria kaɗai, idan yau mai girma speaker bai yi titi ba, idan yau mai girma speaker bai sa sola ba, bai yi rabon shinkafa ba, bai duk wasu ayyukan alherin da mutane suke gani suke alasan barka suke yabawa ba, ɓangaren ilimi da mai girma speaker kawai ya inganta, to abin a yaba masa ne, a gode masa, kuma a yi masa ruwan ƙurƙu domin ya maimaita wannan kujera tasa. Domin Hausawa sun ce idan da jahilci da zaman banza, idan da zaman banza da akwai ta'addanci. To idan ka kalli daga hawan mai girma speaker kakakin majalisar dokoki ta tarayya zuwa yau, sai mu kalli wannan ɓangaren ilimi, mu kalli ɓangaren tallafi ko scholarship ko gudunmawar da ya ba al'umma karamar hukumar Zaria domin su inganta karatunsu. Kafin zuwa mai girma speaker, akwai yaran da yawa sukan fara karatu daga JS1 har su kai SS3, amma su kasa rubuta jarabawar WAEC ko NECO ko JAMB, daga baya su zama drop out. Kaga duk abin da suka yi na matakin primary da secondary ya tashi a banza kenan, tunda ba su zurfafa ilimin su ba, ba su ci gaba da karatunsu ba sakamakon kasa biyan kuɗin waɗannan jarabawa, musamman idan kai la'akari da halin da iyaye suke ciki yanzu. Amma zo mai girma speaker, tun a shekarar farko zuwa ta biyu zuwa ta uku, dubban al'ummar ƙaramar hukumar Zaria ne suka samu tallafi na karatu wanda ya hada da WAEC da NECO da JAMB, wanda da wahala yanzu kaga al'umma ɗalibai waɗanda suke da shirin yin karatu suna garan ba ƙaramar hukumar Zaria sakamakon kasa biyan waɗannan kuɗaɗen jarabawar WAEC da NECO da JAMB, wanda a alƙalma ina da tabbacin cewa ɗalibai sama da 30,000 sun amfana da wannan tsarin. Ya kake gani idan da a ce speaker bai zo ya zama kakakin majalisa ya samu wannan damar da ya tallafa wa ɗalibai sama da 30,000 ta ɓangaren zana jarabawa, wani hali suke ciki a yanzu? Idan ka koma ka kalli wasu gine-gine wanda mai girma speaker ya kawo ƙaramar hukumar Zaria waɗanda suka shafi ci gaban ilimi a jihar Kaduna da Zaria, kai da ma Najeriya, kai da ma duniya da baki ɗaya, zaka tabbatar da cewa lallai yayi abin a yaba kuma yayi abin a zo a gani. Misali, Jami'ar Ahmadu Bello, idan ka koma kullum muna ta yaba aikin Sardauna da ya kawo mana ƙaramar hukumar Zaria na kawo mana Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Idan ko har za mu yaba ƙoƙari da himma irin ta Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto da ya kawo mana Jami'ar Ahmadu Bello wanda take ba da ilimi, ta buɗe sashe-sashe, take ilmantar da 'ya'yanmu, to wani irin sarawa ko yabo ko jinjina za ka yi wa mai girma Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin, wanda ta dalilinsa aka yi upgrading Federal College of Education, FCE Zaria kenan, ta zama Federal University of Education? Da NCE ake aure, yanzu aka koma ana yin digiri, dalilin mai girman shi kai aka upgrading ɗinta. Kuma ɗaukar abin ɗan ƙaramar hukumar Zaria a ce dole sai kowane ɗalibi ya samu qualification da zai tafi jami'a ya yi karatu, sai mai girma speaker kuma sai ya kawo mana Federal College of Education. Kaga An upgraded Federal College of Education zuwa Federal University of Education. Sannan sai bai bar mu haka ba, sai kuma ya kawo mana Federal College of Education. Kaga za a yi digirin a can, a nan kuma za a yi NCE.
Dan gwagwarmaya kuma mai sharhi a gaban labaru, Malam Yusuf Tanimu kenan, lokacin da ya tattaro hujjojin jinjina ga shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzan, da ya ce ya zazzaga ayyukan alasan barkan da bai kamata ma aje ana ci gaba da jan layi ba.
To sai dai daga ci gaba da bankaɗa-kaɗa da bincike da kwamitin majalisar wakilai tarayyar Najeriya yake game da hali da yanayin da aka kai ga har an kirkiri cibiyar gwamnati tarayya ta bogi ne da rahotanni ya goja goron kwamitin ɗan majalisa Yusuf Gagdi yana karaska cewa fara tambutsai da tattaro bayanai da muka fara yana zube mana alkalin tabbatar da cewa an riƙa tura wasiƙu da daman gaske daga wannan cibiya zuwa wasu cibiya a tare ƙasar nan. Idan muka gano an tura wasiƙu guda tara wa wasu cibiyoyin gwamnati, kuma dukkan waɗannan wasiƙu akwai sa hannu na shugaban ma'aikata na fada Aso Rock, Femi Gbajabiamila. Sai dai a cewan Yusuf Gagdi, wuri ɗaya ne aka turo wasiƙa amma aka samu sa hannun ya bambanta. Shi ne sa hannu da aka turo na ita wannan cibiya ta bogi. Bambancin da aka samu na sanya hannun na dai, a cewa Yusuf Gagdi, yana tabbatar da cewa a wata wasiƙu Femi Gbajabiamila ne ya sanya hannu, amma a wannan wasiƙa na wannan cibiya ta bogi ba shi ya rattaba hannu ba, sojan gona aka yi wa hannun Femi Gbajabiamilan domin an tayo da ita wasiƙar. Da dai majalisar wakilai tarayyar Najeriya kwamitin ta ke ci gaba da karɓan basi da bayanai daga dukkan masu ruwa da tsakiya ka wannan tarka-tarka. Da ƙarshen kashe dai ake sa ran majalisar wakilai tarayyar Najeriya kwamitin ta zai yi matsaya game da wannan kadabkara da aka tuka ta. Sai dai shi a gefe guda minista na kuɗin Najeriya ne da bula yana ƙarin haskewa masu saka jari cewa ya dai kamata su yi amfani da irin ci gaban da ake samu da haɓakar tattalin arzikin Najeriya wurin sanya jarin da ƙarshen kashe dai su ke da riba. Minista Taiwo Oyedele ya ce dole dole mu kirayi masu zuba jari na cikin gida da ƙasashen ƙetare cewa akwai tsare-tsare da daman gaske a Najeriya. Tsare-tsaren da ke da cewa Najeriya dai tana buƙatan hulɗar kasuwanci da masu zuba jari na cikin gida da ƙasashen ƙetare. Za kuma yi dukkan mai wa wurin tabbatar da ganin cewa wurin tsare musu dukkanin kasuwanci da za su tattaro da mun guda da shi a Najeriya domin tabbatar da garcewa sun mara baya ga fafutukan da muke na ƙara inganta tattalin arzikin wannan ƙasa. To sai dai can a gefe guda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai ta tana ƙarin haske cewa dole dole ta yi bayani, musamman dai ga 'yan siyasan da suke ci gaba da tattara katin kaɗa ƙuri'u na al'ummar Najeriya, wasu siya, wasu kuma da 'yan dabarbaru. Suna neman su yi amfani da shi a lokacin zaɓe. Da cewa hukumar dai ya kamata su gane cewa tunani suke na shekaran jiya. Domin hukumar shi da zaɓe mai zama kanta ƙasan ta daƙile dukkanin wani yunkuri na amfani da irin waɗannan katukan kaɗa ƙuri'a domin gudanar da maguɗin zaɓe. Da a can Farfesa a mufitan wannan fatan tuni an riga an wuce irin wannan lokaci. A cewar shi ma dai dole dole mu yi karas wa al'ummar Najeriya cewa ganin jami'an soji da ake gani a lokacin zaɓuka a wannan karo fa ba za a ga hakan ba har sai idan dama ta bada, domin ko za a yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da tsari mai kyawu da zai tabbatar da tsarin tsaurara tsaro a lokacin zaɓukan.
Daga dagar dargar da gargazar gwamnatin Tinubu biyo bayan jirge jawabin da akan matsayin Najeriya da kuma halin da ake ciki kuwa, jam'iyyar ɗaka ta ADC aka hanga tana ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ya bata kunya kuma ya kunyata 'yan Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Lokacin da yake ga wa 'yan ɗariƙar Katolikan da suka kai mai ziyara cewa wai an riga an tsarkake tsamin tsaro. Sannan ya jaddada wa duniya cewa 'yan adawa ne ke sukuwar su kashi akan maganar matsalar tsaro, amma dai wai ya kamata a sani cewa ya fi ƙarfin 'yan adawa, zai timurmushe su idan aka tafi dandalin dire zaɓe. Wanda wannan ya sa mai magana da yawan jam'iyyar adawa ta ADC, Malam Bolaji Abdullahi, ya leƙo yana gaya wa duniya cewa kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun tabbatar da duniya ne cewa ƙarfin gwamnatin ya ƙare, 'yan adawa Maimakon a yi amfani da ƙarfin gwamnati akan 'yan bindiga da 'yan ta'adda da masu tada hankalin 'yan wannan ƙasa. Bolaji Abdullahi ya ce abin kunya ne a ce shugaban ƙasa baki ɗaya ya buge da barazana ga 'yan adawa da cewa ya fi ƙarfinsu a ranar zaɓe, maimakon fuskantar ƙalubale na kawo ƙarshen maganar matsalar tsaron da 'yan Najeriya suka tsinci kai a ciki tsamo-tsamo. Da Bolaji Abdullahi ya ce wannan ce babbar damuwar 'yan Najeriya, ba maganar yaƙi da 'yan adawa ba. Ita ma dai jam'iyyar adawa ta APM ɗin da ke da gwamnoni biyu, wato gwamnan Bauchi da Oyo, ta bulla tana tabbatar da duniya cewa akwai abin mamaki matuƙa a kalaman Bola Ahmed Tinubu na tagayyar 'yan ƙasar da ake da talauci. Da cewar APM, idan ana magana ta gaskiya, 'yan Najeriya na cikin halin kunci da damuwa, amma sai suka hangi Bola Tinubu na gaya wa 'yan ɗariƙar Katolikan da manyan limaman coci ne cewa wai Najeriya an magance maganar matsalar tsaro, kuma maganar tattalin arzikin tarayyar Najeriya ma na taushi, wanda APM ta ce wannan akwai damuwa matuƙa a ce shugaban ƙasa ya kalli 'yan Najeriya da ke cikin kunci da damuwa ya ce musu wai babu damuwa. Sakataren labaru na jam'iyyar adawa ta APM ɗin, Alhaji Abubakar Yusuf, shi ya bulla a wannan rana yana gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa talauci fa ya riga ta gaira 'yan ƙasa, maganar tsananin tsamin tsaro kuma ta bayyana kuru-kuru, amma Tinubu ya tabaibaye komai ya kulle yana cewa 'yan Najeriya ba damuwa. Da cewar ADC, idan gaske ne babu matsala a Najeriya, to kamata ya yi Tinubu ya yi limancin zuwa jihohin da ake fama da matsala, musamman da arewa maso yammacin Najeriya, ko kuma ya kutsa cikin talakawa don tabbatar da duniya babu damuwa. Wannan caccaka daga 'yan adawan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ministan kuɗin tarayyar Najeriya ke gaya 'yan Najeriya dalilin da yasa ba za su ga kuɗin da aka cire na tallafin mai da kuma ƙoƙarin da aka yi na cire kuɗin da ake yabawa a tallafin ganin naira bata sha duka a hannun dala ba. Ministan kuɗin tarayyar Najeriya Taiwo Oyedele ya danno da wata sanarwa a wani rana ta Alhamis wajen wani taro, inda ya gaya wa duniya cewa duk kuɗin da kuka an cire na tallafin mai a tarayyar Najeriya da ake cewa ina aka jefa su, da kuma rage raɗaɗin ƙarfin dala a kan naira, da shi ma dai kuɗaɗe da 'yan Najeriya ke cewa ya kamata su gani a gas. Kuɗaɗe ne da a cewar ministan kuɗin tarayyar Najeriya an riga an danna su wajen biyan basussukan da aka ciwo Najeriya da kuma biyan sabon albashin da aka ƙara wa ma'aikata daga naira 30,000 ɗin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gada zuwa naira 70,000 70 da ake ta baiwa ma'aikata cikin shekaru da suka wuce, ga kuma bashin kuɗin karatun da ake baiwa ɗalibai. Da cewar ministan kuɗin tarayyar Najeriya, waɗanda sauran abubuwa ne suka sa ba za a ga kuɗin da gwamnatin Tinubu ta ture na tallafi ba. Ko bayan wannan ma, ministan kuɗin tarayyar Najeriya ya ce ya kamata 'yan Najeriya sani cewa tun asali fa Tinubu bai cire kuɗin nan don a tara su ba. A ya cire tallafin ne saboda kuɗi a Najeriya bugawa ake wajen kashewa saboda babu hanyar samun su. Amma yanzu daga cire tallafin an daina buga kuɗi. Sannan bashin da ake biya kuma ya ƙara hauhawa saboda karya darajar naira. Ga kuma toshe barna na cire kuɗin tallafin da a cewar gwamnatin waɗannan kaɗai sun isa a yi murna. Sai dai duk da gwamnatin ta ce a tsaya a jira. Idan Allah ya so, nan ba daɗewa ba za ta fitar da alƙaluma na irin kuɗin da aka tara a kan maganar tallafin kuɗin mai a Najeriya, ta kuma yi zanen zayyana wa 'yan Najeriya gaskiyar abin da aka yi da kuɗaɗen don gane gaskiya. To sai dai da yake dama mu mun daɗe da gane gaskiya na saƙon da kuke aikewa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, al'ummar unguwar malamai Dutsen Abba Zaria har yanzu dai basu gani a ƙasa ba, domin babu makaranta, babu asibiti, babu hanya. Sakon Sabutu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Sakon mana gaba kuwa cewa yi salaman ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jariman Kambar Zaria. Mai wannan sako kuwa cewa an ce ka ce dan Allah ku faɗawa gwamna Malam Uba Sani kar ya manta da hanyar mu wacce ta tashi daga Gangara zuwa Dundubus. Sako daga Rabiu mai albasa na Salisu mai shayi Gangara. Abda Jali unguwar ƙarfe Zaria City kuwa ya ce a gaskiya dai talakan Najeriya sai dai a zuba masa ido, domin babu ranar da zai gane shi a kullum kuɗi shine ya fi masa komai. Saboda haka 'yan siyasa ai sai ku fito da kuɗaɗe, tunda talakawa sun fi son kuɗi akan aiki. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara wai kuwa ya ce muna miƙa saƙon jinjina mu da fatan alkhairi ga sarkin fulotin Zazzau. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga.
Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shi ne kwanaki dai ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 304 ne kacal ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma fa za su auna arziki ba gidan yanku dawo gida ba su gwasa da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji gwasa da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma habɗayin ‘'yan hauma na daban karar tsiya hauro biya a shirin shiftin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakarkanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau da boduwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan ‘'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.